A Malam Dila, wani abin mamaki da nake son gani, ko in ce na gani. Na ga ka shirga tagumi, ka ɗauke wuta, ka yi shiru. Me ya faru? Kada in ce ko raɗe raɗi da nake ji. An shiga ƙauyenku, an ɗaya mamaya.
Wani irin raɗe raɗi, Tanimu, saboda Allah? Wani irin raɗe raɗi? Wannan abun fa tun lokacin da mutanen nan suka zo suka yada sansanin su, aka yi ta rubuce-rubuce a social media, aka yi ta kiraye-kiraye, duk wasu waɗanda ya kamata a ce an sanar da su, an sanar da su akan cewa mutanen nan ga su nan sun zo sun zauna. Ka san wani abun mamaki ma?
A'a.
Mutanen nan ko ba da haka suka yi, sai gab da za mu fara cire amfanin gona suka ɗebo ayarinsu suka zo suka zauna. Ina gaya maka, saboda sati ɗaya ba abin da ya faru. Yanzu gashi an shiga an kwashe muna mutane 25, an kashe muna mutum guda, har ɗaki aka sa bindiga aka halbe shi. Shin wai ina so in tambaye ka, wai akwai gwamnati?
Akwai gwamnati gaskiya.
To in akwai gwamnati, akwai jami'an tsaro?
Akwai jami'an tsaro, akwai kuma jami'an tsaro.
Tsaro a can su tsare kansu, ko mu kuma mu shi wai ta nemo wai mu ba mu da amfani, sai lokacin zaɓe ya zo a dinga bin mu kwarkwada, a shiga nan a hita nan, ana neman ƙuri'un mu.
Wato Ina Malam Dila, abin da nake son faɗa maka nan shine, har gobe yana da kyau mu gane 'yan siyasun gana mu da muke da su, lokaci biyu suke da amfani: lokacin kamfe da lokacin za su fara yi muku wa'azin ko gargaɗi ko tunatarwa ku sabunta katin ku na jin ƙuri'a.
Saboda Allah.
Sannan kar ka manta, a duk duniya babu mutum wanda ya kai ladabin ɗan siyasa. Duk duniya babu mutumin da ya kai ladabin ɗan wiwi. Mutanen ga biyu babu ne ladabin su.
Maganan ka haka yake.
Yawwa.
Kamfen da suka fito kwanakin baya, ai ina can. Daga cikin wa'annan wa'anda suka ziyarci wannan karkara namu, akwai wani tumaki ya iske fa, sai da ya tsuguna ya gaishe su.
A da duk
Wai shi a ce mishi kamuli, shi a ce mai mutumin kirki, shi a ce gashi mumuni.
Duk cikin la'in Eh, yana da
Yanzu kaga gaba ɗaya an yi magana sun ce ba hanya ba haka zaka ji ana hoɗewa, amma in lokacin da za su zo kamfe ne, wallahi wallahi, ko saman ina kuke, kai duk inda dajin kai ko ina ne kuke, sai sun lallaba sun je sun yi kamfe.
Yanzu ina
Kai ni ba bari in ga maka, ni fa ina ganin kawai ma ni tsakanina da gwamnati kawai sai dai mu ce kawai Allah ya isa.
A'a.
A to me za mu ce?
Ya kaji, ai ba a yi ma gwamnati Allah ya isa.
To.
Ka gane?
Eh.
Ai shi Allah isa wani nau'i ne na zagi.
To.
Ko kuma na misali in ce batunci. Idan muka ci gaba da faɗa mata haka, kamar da kace Allah isa nan, sai Allah ya isa, sai ta lalace. Idan ta lalace fa za ta dawo kanmu ne.
Kana nan yanzu in muka ci gaba da zagin gwamnati, akwai lalace wanda zai fi wanga?
Wallahi Wallahi zai.
A'a, to gwamnati Allah shirye ki.
Yawwa.
Allah shirye ki gwamnati, in bai shiruwa ne. Ai abu ne to, amma kuma mu mun tuba da zaɓe, ba mu sake zaɓe.
A'a.
To ina daɗin zaɓe? Me ranar zaɓen?
Tsaya ka ji mana, ina Malam Dila.
Ina sauraron ka.
In ka ce ka fasa zaɓe, to ba fa za su fasa mulkin su ba ne. In kuma suka fasa, in ka fasa zaɓe suna kan mulkin su, kaga abin da bai kamata ba ka zage su, to kai ne zaka ce ma Allah baka zaɓi mutum ba ka zage shi.
Oh.
To gara ka zaɓi mutum, idan ya maka abin da bai kamata ba, ku tashi a gaban Allah ya maka sakayya a kashi. Ai na ganin kamar yayi sauƙi.
Rana zafi inuwa kuma.
Shi ne zance na gaskiya. Saboda haka ni ina gaya maka, yanzu lokacin an ce a biya.
Yanzu ana magana miliyan 100 da wani abu. To ina muka gan shi?
To yanzu ta bakin bature, ta ina za ku yi soksin kuɗin nan?
Ina fa aka san yadda za a yi?
Akwai.
Wai dariya kake?
Wallahi akwai.
Kambari sun shiga hannu ko kana dariya?
A'a, ba shi ba ne ai.
Ko wannan abun dai wallahi kamar mutuwa ne, ya san gidan kowa. Wallahi mutanen nan sun san gidan kowa.
To ai ba kan bari kaɗai ba ne.
To an ce miliyan 100 da wani abu, ka kama dariya.
Ina Malam Dila.
Ina sauraron ka.
Akwai hanyar za a bi a samu kuɗin nan.
Ya za me za a yi?
Inda ƙauyen nan da suka je suka yi wannan ta'addancin, a sai da ƙauyen kawai.
Lalle lalle na yadda kai ma ka fara shaye-shaye. Me zai hana a sai da Zuru? A sai da Zuru. A sai da Zuru a zo a abin ga ai mu uwaye gidansu ne. Ha?
Zuru aka ce za a sai ta, ni ba san da kuɗin.
Yanzu ka duba ana kela ruwa ana meye, mutanen da suna can.
Wato Gaskiya Malam Dila, mu yi ƙoƙari mu karan kan talaka mu koma ma Allah.
Saboda Allah.
Muna da namu matsala, gwamnati tana da nata matsala, amma me dole ne mu karkata akalan mu, mu zura idon mu akan matsalar gwamnati. Saboda me? Saboda ita ne overall ta bakin bature.
Ni fa bari in ga maka gaskiya, kalmar nan na a koma ga Allah ni ban fahimce ta ba. In ma dama dama a ce mana kawai mu dage da addu'a. Amma a koma ga Allah, wurin wa muke dama to?
Muna ga Allah.
Sai an zo an cuce mu sai a ce mu koma ga Allah, to wurin wa muke dama?
Mun shagala ne Malam Dila, mun shagala.
Mu koma ma Allah, mu ci gaba da To, mu ci gaba da Eh, a dage.
A'a, ba fa a koma ba, a dage zaka ce. Amma in ka ce a koma, kaman ba a tare an ma yi ta batun abun gaba ɗaya kenan. Amma a dinga sanin
To, yanzu wani kira za ka yi ga gwamnati ta?
Ah, ita gwamnati idan mai shiruwa ne, Allah shirye ta. Mutanen mu dai suna hannu. Suna hannu, kuma wallahi ba a kyauta mana ba, ban ɓoye maka. Bai yiwa a ce kai har yanzu ba abun da aka yi wa mutanen nan ba.
To, ni abin da zan kira gwamnati, Allah ta'ala ya nuna mata gaskiya ya bata ikon bi.
Amin.
Allah ya nuna ma gwamnatin mu gaskiya, Allah ya bata ikon bi.
Amin. Ni wani ba zagin gwamnati tun da kace in na zage ta za ta lalace.
Ai lalacewar ta hadari ne.
A'a, ina bari.
Ai Alqur'ani ne ma hana zagin shugaban.
Ya Allah ya shirye ta in mai shiruwa ne, shikenan.
Yawwa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.